Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 75, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Dragon Killer ya riga ya juya zuwa hatimi ya kuma ɗamfara a gefen wuyan Edet. Edet ya sa hannu ya taɓa wannan hatimi. Yana taɓa shi sai ji cewa akwai wata alaƙa ta sada zumunta tsakaninsa da wannan hatimi. Ko wani lokaci yake so zai iya ba wa wannan hatimi umarni ya fito ya juye ya zama Dragon Killer. Ba ma wannan ba, Edet yana ji a jikinsa wani abu ne wannan da ya mallaka wanda zai ma iya fita da shi wajen wannan dungeon ɗin ya kuma ci gaba da taimaka masa a sauran harkoki na yanayin fafatawa da zai fuskanta a rayuwarsa a wannan duniya har ya zuwa sanda zai cimma burinsa. Daɗin daɗawa, Edet yana ji kamar wani abu yana canza a jikinsa, to amma kuma takamaimai bai san menene ba. Yayin da yake tsaye ne sai Immortal Dice ta sake turo masa saƙo. Ka kashe Dragon Killer, ka kuma kammala aiki da wannan dungeon ɗin ya baka aiki na dole. Saboda haka ka sami kyauta ta Blessing Drop har guda 120. Daɗin daɗawa kuma ka sami shekaru 650 na longevity. Sannan kuma ka sami dama da yanzu za ka iya shiga cikin mataki na dungeon da ake kiransa da Ancient Rank. Daɗin daɗawa kuma waɗannan abubuwa da ka karɓa kai sani cewa za ku raba su ne a tsakaninku na mutanen da suka taka rawa a wannan fafatawa. A wannan lokaci da a ce ka aika Dragon Killer ka tarwatsa ruhinsa ya mutu har lahira, da tabbas kai tsaye za ka ɓace ka bayyana a zuwa cikin Ancient Rank dungeon mafi kusanci da kai kamar yadda doka da ƙa'ida take. To amma kuma tunda mallakarsa kai, kana da dama, kana so ka shiga zuwa Ancient Rank dungeon mafi kusanci da kai ko kuma baka so ka shiga, eh ko a'a. A zahiri dukkanin su biyun sun karɓi wannan saƙonni, kuma ko kokwanto ba su yi ba, ba su ma tsaya yin shawara da juna ba, nan da nan dukkaninsu suka danna a'a. Babu ta yadda za a yi su sake faɗawa wata komar ta Tyrant. To amma kuma za ka iya cewa Tyrant bai haƙura ba, kai tsaye wani saƙon ya ƙara bayyana a gaban idanuwansu. Kun zaɓi kada ku shiga hawa na gaba, to amma kuma ku yi sani cewa babu wani safe zone tsakanin wannan aiki da aka baku da kuma hawa na gaba. Saboda haka dai mafi yawan abin da kuke da shi shine minti 10 kafin dole ku bayyana a hawa na gaba. Idan ma ba ku fita ba za a tura ku ta ƙarfin tsiya. Za ka iya cewa wannan fushin Tyrant suka fara gani, domin dai sun san cewa wannan saƙo ne wanda akwai matuƙar yiwuwar ba ma daga Immortal Dice yake ba kai tsaye. Saƙo ne daga Tyrant, yana so ya gaya musu har yanzu yana tare da su. Bayan da lokaci dukkanin su biyu sai suka ankara cewa sun bayyana a wani waje, babu komai a wajen sai kawai duhu da kuma filin waje. Za ka ji kamar in kana kallon sa ma za ka iya faɗawa ciki. Ba gida gaba ba gida baya, ba bishiya ba ƙasa ba komai, kawai suna tsaye a wajen da Edet da Dallas ba su ma san inda suke ba. Wajen sai ka rasa ma a tsaye yake ko a kwance. Suna jin cewa kamar tafiya suka yi, amma kuma a cikin jikin sun san cewa a tsaye suke. Dallas yana ji cewa kamar irin wancan yanayi ne da ya tsinci kansa lokacin da aka rufe shi a cikin dungeon entrance ɗin. Shi kuwa Edet ji yake yi kamar Yawo ake da shi a cikin boot, an ƙulle shi, an kuma sa shi a cikin jaka ba tare da ya san inda yake tafiya ba. Koma dai menene, sun san cewa minti 10 kacal suke da shi. Saboda haka Edad ya buɗe baki. Yanzu menene zaɓinmu? Edad ajiyar zuciya ya. Muna da dama guda biyu. Ko dai mu ƙarasa mataki na awakening na gaba, mu shiga mataki na sage, ko kuma mu mutu. A zahiri wannan lokaci Edad yana ji a jikinsa cewa tabbas suna da wani zaɓin ban da wannan, to amma kuma ya kasa gane wane zaɓi ne ko kuma ma ya san me yasa yake jin wannan yanayi. Kaga babu wani wanda zai mutu yau, saboda haka ka daina wani zancen mutuwa. Abin da ya fito daga bakin Edad kenan. Yanzu menene zai faru idan ni na shiga mataki na sage? Zan iya amfani da ƙarfi na na kare ka. Hakan ba zai iya sa kai ma ka rayu ba idan mun shiga? Edad ya tambaya. A'a, ba na jin hakan zai yi. Sai dai idan haɗiye ni za ka yi cikin jikinka. Baka fahimta ba. Abin da nake ta so na haska ma shine jikina ba zai iya ɗauka ƙarfi na rebuff na D-rank dungeon ba. Dukkanin D-rank har zuwa sama duk ancient rank dungeons ne. Edad ya ɗaga masa hannu. To shi kenan. Idan kuma zan iya saka ka a cikin wani ɗan yanki fa na wata duniya ta daban. Jin wannan sai kawai Dallas ya ɗaga gira. Wata duniya ta daban. Ban gane me kake nufi ba. Abin da nake nufi shine wata duniya. Eh? Edad ya haɗe gira yayin da yake tsakiyar magana. Menene? Dallas ya tambaye shi. Dukkanin mutum-mutumi da na tura waje, dukkaninsu har da wanda na tura daular Dennis, duk sun mutu. Guda uku daga ciki an kashe su ne gaba da gaba, ɗaya kuma shi ne ya kashe kansa yayin da aka kama shi ake masa tambayoyi. Jin haka sai kawai Dallas ya ɗaga gira cikin rashin fahimta. Menene ya faru? Hakan yana nufin wani abin ya ƙara faruwa kenan na daban banda ma masifar da muke ciki. Wai ma a halin yanzu matsalolin da muke ciki ma guda nawa ne? Amma kuma me yasa daga cikin mutum-mutumin da ka tura su daular Dennis? Shin ba wajen dungeon ɗin kawai za ka tura ba su gane mana yadda idan mun fita za mu samu mu tsere? Ha, ya daɗe ajiye zuciya, labari ne mai tsayi. Amma dai abin da nake so ka fara fahimta shine tun da farko bayan mutum mutumina sun fita, aƙalla ba a ƙasar ba, sun ga mutane sama da 20,000 ma'abota izza, conquerors masu shiga dungeon a wajen wannan dungeon suna tsaye suna jiran mu. Jin wannan batu sai ga baki ɗaya tunanin Dallas ya ɗan tsaya cak. Tsayawa ya kwata-kwata ya ma daina motsawa. Me zai ce, me kuma zai faɗa, daɗin daɗawa yaya ma abin yake, bai ma san me zai ce ba. Matsalar ta gaba yanzu da take nufin samunsa, zara aka tura su minti 10 ya ƙare, ko kuma matsalar da take waje. Har yaushe sama da runduna ta mutum 10,000 suka bayyana a wajen wannan dungeon.
To bari mu ajiye ɓangaren Edad da Dallas, mu leƙo wajen wannan dungeon na abubuwan da suka faru 'yan mintuna kafin wannan saƙo ya ƙaraso wajen Edad. Abu ne sananne, sai bayan clones ɗinsa sun halaka tukun sannan zai karɓi dukkanin bayanai da yake cikin ransa, inda kuma ba saƙon suka turo masa ba kai tsaye. Edad dai ya samar da halittu na mutum-mutumi wanda ya tura su wajen dungeon ɗin Domin su je na farko su samu masa bayanai da kuma sauran ayyuka. Bari mu fara da mutum-mutumi na farko. Wannan mutum-mutumi na farko, daga cikin aikinsa muhimmai shine ya zo wajen wannan dungeon ɗin. Sannan idan ya zo wajen dungeon ɗin, abin da kawai zai shine ya saje da mutanen da suke wajen. Idan ya saje da mutanen da suke wannan wajen, in ma wata sifa zai yi ko ma dai me zai yi, sannan kuma kawai ya ci gaba da bincike akan abubuwan da suke faruwa da dukkanin adadin mutanen da suke waje suna jiran su za su cutar da su in sun fito. Idan wani babban abu ya faru, abin da zai yi shine ya kawo Edit saƙo ta wace hanya? Ta hanyar kashe kansa. Tun da yake dai babu wata hanya da zai iya turo wa Edit ɗin saƙo ya sani in ba mutuwar yayi ba. Wannan mutum-mutumi babba hanya da yake da ita da zai iya kare kansa shine ya rufe fuskarsa. Saboda haka kai tsaye amfani da doguwar riga mai hula doguwa ya rufe fuskarsa. Ya samu damar fitowa daga cikin wannan dungeon ɗin ba tare da babban matsala ba. Saboda yawan mutane da suke wajen, wasu suna shiga wasu suna fitowa, ya samu dama ya silalo, kuma musamman tunda idanuwan mutane da dama duk suna kan allo da yake nuna Edit, babu wani wanda zai yi tunanin wani Edit ɗin ne yake fitowa. Banda wannan ma dai kuma da sa'a da kuma haɗi da ƙaddararsa ya samu dai ya fito. Mutane ma'abota izza waɗanda suke wajen sun zo ne daga dukkanin sassa na duniya, kuma ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, duk suna ƙoƙarin rufe fuskarsu. Ko kokwanto babu, mutanen da suka zo wajen nan ba kowa ne ke son a gan shi ba a gane shi, musamman a duniya ta ma'abota izza. Wane ya taɓa zuwa daula kaza ya aikata kaza, suna neman sa. Wane tsohon ɓarawo ne. Wane ya taɓa siyan kayan izza bai biya Irid ba ya gudu. Dukkanin wannan ya sa waɗanda suke rufe da fuskarsu suna da yawa. Babu wani daga cikin ma'abota izza manya ko ƙungiyoyi waɗanda suka damu da sai sun gano kowa a wajen, domin sun san babban matsalarsu ita ce wannan dungeon ɗin da yake gabansu da kuma wancan mutumin mai jan gashi da ma abubuwa da suke faruwa a tattare da Tyrant. Waye zai damu da kama wani ƙaramin tsohon ɓarawo? Saboda haka babban dama kenan da wannan mutum-mutumi ya samu ya saje da mutanen da suke wajen. Waccan ba gimbiyar da ta ɓata ba ce? Ta yaya take tare da wannan mai jan gashin? Waye ma wai shi ne? Za ka yi tunanin mutanen da suke wajen za su cika da annashuwa suna bayani akan wannan gimbiya, amma kuma kowa jimamin magana yake. Iyakacin abin da ake ta faɗa kenan, kowa baya son fito da bayani. Duk da haka dai wannan mutum-mutumi ya samu dama ya ɗan tsitsinci wasu abubuwa ta hanyar fasaharsa ta interracial communication, ko da kuwa baya jin yaren yau ya fara jinsa. Na san cewa shi ma ɗan sarauta ne kuma ya fito ne daga daular Dennis. To amma menene yasa yake ɗaukar gimbiya a baya? Ba ta da lafiya ne? A kai, wannan abin fa ya zama mai hatsari fa. Ina kyautata zaton fa dukkanin waɗannan dauloli fa ba fa za fa su rufe baki ba. Musamman saboda abubuwa da wannan gimbiya ta aikata. Ga shi ma kuma babbar kotu ta sauraron ƙararraki ta riga ta yi mata hukunci. Mutum mutumi na farko bai motsa ba, ya ci gaba da jin dukkanin bayanai da suke fitowa. Bayan ɗan lokaci sai ya fuskanci ma cewa bayanan da ake yi akan wannan gimbiya har ma sun so su rufe damuwa ma da aka yi da shugabansa. Ita kaɗai kowa yake tattaunawa. Manya-manya da suke wakiltar ƙungiyoyi da suka fi kowanne girma da dauloli guda bakwai sun yi shiru. Fuskokinsu sun ɗashe kamar ba jini.
Sai da suka ja baya bayan da suka fara ganin fuskar Gimbiya, to amma kuma ba su yi komai ba kuma ba su ce komai ba. Duk mutumin yana amfani da fasaha ta spiritual sense, yana ganin dukkanin abubuwan da suke yi duk da yake yana can nesa da su. Da dama daga cikin saƙonni suke tura yayin da suka yi shiru, suna kuma karɓar wasu saƙonnin ta hanyoyi waɗanda wannan mutum mutumi baya iya fahimta. A bayyane yake dukkanin mutanen da suka zo sun fara kallon juna, musamman mutanen da suka fito daga daular Dennis. Wani kallo ake musu na kamar a kowane lokaci za a iya afka musu. Kai ka ce ma mutane su ne musu kallon kawai munafuntarsu suke da yaudararsu. Ana cikin haka ne yanayin gabaki ɗaya ya zama wani iri a wajen. Kowa yana yi wa kowa kallon rashin yadda, sai kawai kwatsam yanayin ya canja. Gabaki ɗaya Tyrant ya sake kawo wani saƙo. Saƙo ne wanda dole ne ya rikita dukkanin wani wanda yake wajen. Ƙofa ta buɗe ga dukkanin wani wanda yake so ya shiga dungeon ancient rank wanda yake matakin D rank. Kowa zai iya zuwa ya shiga. Babu wata buƙata na sai ka cika wani sharaɗi, kuma babu wata iyaka na ƙarfin izzarka. Kowa zai iya shiga in dai har matakinka bai haura na matakin Conqueror wanda zai iya shiga D rank dungeon ba. Wannan saƙo ya ja hankalin kowa ba ma kaɗan ba. Ya faru ne daidai lokacin da Edet da shi da Diles suka yi nasara a kan Dragon Killer. Mutum na farko wanda ya fara tsalle ya fito gaba shine mutumin da ake kira da D. Abbas. Ɗaya ne daga cikin jagorori wanda suka zo daga iyalin D, waɗanda kawai burinsu su halaka dukkanin wani outsider da ya zo. Yadda yana ciki ko kaɗan bai san cewa mutanen da suke nema su ɗauki ransa yawansu ya ƙaru ba. Yayin da D. Abbas ya fito gaba, bai jira umarnin wani ba ko kuma wata shawara, kai tsaye ya shige cikin ƙofar Tyrant ya ɓace a ciki. Kuma ba shi shi kaɗai ba ne, da shi da ragowar mafarauta wanda suka zo tare. Lokaci ya yi da za su farauto wannan halitta ta outsider da ta shigo musu duniya. Ragowar manya-manyan da suke wakiltar ragowar manyan ƙungiyoyi guda bakwai da dauloli sun ɗan yi jim cikin tunani. Wasu daga cikinsu suna jira su ga saƙon da za a turo musu daga gida. Bayan ɗan lokaci, Ayata Dennis, babbar kwamanta da take wakiltar daular Dennis, ita ce ta fara juyewa. Jikinta gabaki ɗaya ya rikiɗe zuwa dogon layi na walƙiya kafin ta ɓace a cikin wannan ƙofa, ita ma ta shige cikin Tyrant. Bayan ɗan lokaci, ragowar guda shidan shugabannin da suka rage su ma daina kokonto suke, kai tsaye suka ƙaddamar da fasahohinsu kafin su shige cikin wannan ƙofa ta dungeon. Babu wani wanda yake so a bar shi a baya. Na farko dai D-rank dungeon wani abu ne wanda yake mai ƙololuwar daraja. Yanayin albarkatu kaɗai da yanzu Edet yake samu a cikin wannan dungeon ɗin ya isa ya sa yawun kowa ya tsinke. Ba da ban wasu abubuwa sun shige musu gaba ba, da akwai matuƙar yiwuwar ba ma batu ake na wai Edet ya satan musu kwangila ko bai satan musu ba. Kaɗai abubuwan da ya mallaka sun isa sa ido a kansa ya fito su ƙwace. Duk da hatsarin da yake cikin dungeon, wannan albarkatu su ne suka sa ma'abota izza a wannan zamani ba za su taɓa daina shiga ba. Ko mun kasada sai sun shiga. To wannan ana ma magana kenan na ƙananan dungeon da suke tier 1, tier 2, tier 3, waɗanda dukkaninsu E rank ne. Yayin da dungeon ya hau mataki na ancient rank, ya faɗa mataki daga D rank zuwa sama, albarkatu da suke ciki sun haura misali. Abubuwa ne waɗanda za ka iya shiga ciki ka samo wata albarka wadda kai kai kaɗai za ta iya sa ka zo ka kafa babban gari da kuma zamanto cewa ka mai da kanka sarki, kuma babu yadda za a yi.
Kusan dukkanin manyan ma'abota izza za ka tarar cewa sun samo albarkatun da suka samo ne daga cikin ancient rank dungeons. Wasu daga cikin shugabannin wannan tafiya a zahiri a halin yanzu, duk da yake cewa suna so su damƙi Edet, musamman mutanen da suka fito daga Bayar Empire, amma kuma kwaɗayi ya ma fara rufe musu ido. D rank dungeon ne ba. Maɗu a karatu na gaba.